Da wata barazana wadda za ta iya jefa arewacin Najeriya cikin babban tashin hankali. Menene babban tashin hankali? Shine mutumin da ya kashe dubban 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, kuma cikin mutanen nan da wannan mutumin ya kashe wasu da ransu, maza da mata da ƙananan yara, kawai don suna kudancin ƙasa ko inda Inyamurai suke zaune, suna hurɗoɗinsu na kasuwanci ko hanya ta zo wucewa da su, ba gaira ba dalili ya sa a ta kashe su, ana ƙona su da ransu, ana sassare musu kawuna. Kanin kuma mutumin da ya ke kai hare-hare ga wuraren jami'an tsaro wanda ba dare ba rana suke aiki domin kare rayukanmu da dukiyarmu. Wannan ba kowa bane ba, shine Nnamdi Kanu, shugaban 'yan tawayen Biafra, wanda wasu masu ƙaryar su 'yan gwagwarmaya ne irin su Omoyele Sowore suka hito da cewa wannan mutumin duk da aikin da ya aikata na kisan bayin Allah, musamman 'yan arewacin ƙasar nan, suka hito da wata barazana ta cewa a sake shi salin alin ba tare da ya ci gaba da fuskantar wato hukunci a kotuttuka ba. To wannan ya ja wajibi muka kira wannan taro na gaugawa na 'yan jarida domin mu sanar da matsayinmu ta cewa mu a matsayinmu na 'yan arewa, 'yan uwa da abokan arziki na bayin Allah da aka kashe, aka ƙona, maza da mata 'yan arewacin ƙasar nan da jami'an tsaro waɗanda ba su ji ba su gani ba aka kashe su kawai saboda wani yana tawayen kafa ƙasar Biafra. To muka hito domin nuna ra'ayinmu na cewa mu ba mu yarda a sake shi haka ba. Ya kamata kamar yadda kotu ta kama shi ko jami'an tsaro suka kama shi aka kai shi kotu ana cikin shari'a, to a bari shari'a ta yi halinta, domin an bada shi beli amma ya gudu ya bar ƙasar nan kuma ya ci gaba da barazana akan zaman lafiya da tsaron 'yan Najeriya, wanda wannan gudun da ya koma wata ƙasa haka ya ci gaba da sanya Inyamurai da magoya bayan shi suka dingi kashe mutane, Hausawa, Musulmai da sauran 'yan Najeriya ɗaiɗaiku wanda ba su ji ba su gani ba. Wannan dalili ne na farko shi ya sa muka so domin mu bayyana ra'ayinmu cewa mu ba mu yarda a saki wannan ɗan ta'adda ba, wanda gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa ƙungiyarsu ta Biafra ko wanda yake jagoranta ƙungiya ce ta ta'adda. Don haka ba mu yarda a sake shi ba, a bar shi kotu ta gano in ya aikata laifi to a yanke mashi hukunci. Abu na biyu da ya sa kuma ƙara kiran wannan shine irin yadda ake so a yi amfani da wannan magana ko kuma hali na cewa a saki Sowore domin kawo wani tashin hankali wanda idan ba a lura ba ko ba a kula ba to zai iya jaza rasa rayuka da dukiyoyin al'umma waɗanda ba su ji ba su gani ba. So wannan shine makasudin haɗuwanmu nan domin mu faɗi ma 'yan Najeriya cewa da sauran musamman mutanen arewa cewa wannan mutumin wanda ake so a yi ta cewa a sako shi, wato Nnamdi Kanu, shine mutumin da yake ma 'yan arewa da jami'an tsaro waɗanda ba su ji ba su gani ba kisa na wulaƙanci, wanda ya kashe maza da mata da ƙananan yara ya banka musu wuta su ci su cinye. Ba su yi mashi laifin fari ba, ba su mashi na baƙi ba, kawai dan sun kasance su musulmai ne ko 'yan arewacin ƙasa ne kawai yasa ake masa wannan kisa da sunan yana son ya kafa ƙasar Biafra. Mu 'yan Najeriya ne ko muna son dunkulewa ƙasarmu Najeriya a zama ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya, kuma duk wani wanda yake son ya kafa wata ƙasa to akwai hanyoyi na lalama wanda ba sai ya kashe kowa ba, sai ya je ya kafa ƙasar shi. Don haka a taƙaice mu ba mu goyon bayan a saki Nnamdi Kanu. Muna roƙon gwamnatin tarayya kada ta sake shi, ta bar shi ya ci gaba da fuskantar shari'a har sai ya girbi abin da ya shuka. Abu na biyu ko na ƙarshe shine ana ta bayanai game da za a yi coup ko an yi ƙoƙarin yin coup. Wannan abin da Bature yake ce ma rumour. Allah ya sani mu masu rajin kare demokaradiyya ne, domin salon mulki na demokaradiyya shine mulki wanda yake ba mu damar mu zaɓi waɗanda muke so, mu ƙi zaɓa waɗanda kuma ba mu so. Kanan kuma a matsayinmu na waɗanda suke da ɗan saura-sauran shekaru cikin matasa, Wannan mulkin na demokaradiyya da wasu ke ƙoƙarin lalatawa ko kuma ake so a canza shi, shine wanda yake ba mu damar mu tsaya ma mu riƙa rubuce-rubuce ko mu riƙa faɗin ra'ayoyinmu a social media, ko kuma wanda yake baka damar in ka ga dama ka canza shugaba ko ka zaɓi jam'iyyar da kake so. Kamar abin da ya faru 2015, wanda 'yan Najeriya ta salon mulkin demokaradiyya ne kawai za ku iya hitowa ko za mu iya hitowa mu canza gwamnati daga jam'iyyar da ba ta mu daidai ba zuwa ga jam'iyyar da ta mu daidai. So don haka mu kullum roƙonmu da kiranmu ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya shine duk yadda ake kallon mulkin demokaradiyya da matsalolin shi, ganin cewa mu Najeriya ba mu daɗe cikin mulkin demokaradiyya ba, ko ƙasashen da suka shekara 200 har wuce 200 kamar irin su ƙasar Amerika da Ingila da sauransu waɗanda ke yin demokaradiyya, so har yanzu ana samun kurakurai. Don haka mu a taƙaice muna goyon bayan mulkin demokaradiyya, ko muna roƙon ko za a canza gwamnati to a bi hanyar demokaradiyya wurin canza gwamnati. Wannan shine dalilan da suka tara ma wannan wuri.